Daga wurin mutuniyar nake.
Kai dai ba za ka ringa jin shawara ba ko?
Ni fa ban gane me kake nufi ba.
Ka fa san me nake gaya ma?
Kaga malam, ni fa bana son shiga shar ba shanu.
Gaskiyar da nake gaya maka ne baka so?
To ka riƙe gaskiyar taka, bana so.
Dama ba gaskiya kake so ba. Amma ina son ka san wani abu a rayuwar nan, duk abin da kai sai an maka.
Ikon Allah, ai ni ban san ka fara wa'azi ba. Kaga, idan wa'azi za ka yi, can masallaci za ka je ko makaranta ka yi wa'azi, ba wai ka zo nan gadin ka same ni ba. Riƙe wa'azinka.
Ikon Allah. Wai yanzu ƙarya da yaudara ya zama ruwan dare. Mutane ba sa ko tsoron yin shi.
Ni ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya kai mu lafiya.
Amin. Amma gaskiya kika tafi makaranta ba za mu ji daɗi ba. Domin za mu yi kewar ki fa.
Ai in na tafi zan dawo. Ba zama zan yi a can ba, kuma sa'an nan ai akwai hutu.
Haka ne, amma ki yarda cewa ba za mu ji daɗi ba. Duk da cewar za mu yi kewar ki.
Gaskiya Allah ya taimaka ya kawo lokacin da mu ma za mu tafi.
Ke da aure zaki ce zaki shiga makaranta?
Amma ko mace tana da aure za ta ci gaba da karatu ko?
Tana ci gaba, amma idan ba irin mijinki ta aura ba.
So ki ce mijin nata baya bari ta yi karatu ko me?
Tambaye ta dai.
Yanzu dai mu sauri mu karasa. In ya so in muka je gida sai mu ci gaba da maganan a can, saboda ni jira na ake yi.
Ku mu je to.